Da yara suke sawa ko manya, to a kanta ne sharri zai faru. Don haka kafin ya faru, iyaye ku ɗau mataki, ku yi addu'a kuma ku ja hankalin 'yan matanku, ku raba su da wannan abayar, ku raba su ma da masu siyan abayar. Allah ya sa mu dace. Kula da ita ta fi muku alheri. In kuna da hali an sai muku, kuna da ita, fa ni'ima. Idan ba ku da hali, ku manta da ita. Abinda Allah ya hore muku, in ma ba ku da shi, ku yi haƙuri. Amma mun ji labari, labarai sun zo mana yau da yawa da ma kwanakin baya da suka wuce, cewa kuma musibar da ta shigo yanzu, 'yan mata suna cewa samari su sai musu a baya, samarin su kuma suna cewa a ba su a baya kansu sai a baya. Iyaye ku kula, 'ya'yanku 'yan mata za su fita hira, tunda ku kun ce ku sakakku ne, sun fita hira da mazaje sun dawo da abaya. Ko ka ji ana cewa zai ya mata alkawarin zai mata abaya, to ke uwa da tsayakki ba kya son abayarsa. Wallahi tallahi ku ja kunnan 'ya'yanku. Bana kuma shedanin ta hanyar abaya zai kwashi 'yan mata. Wannan abayar inda hali ku 'yan mata ma ku.